Wani ɗan banza ɗan jarida ne wanda shi ba kowa ba ne. Shi Aliyu ɗan jarida ba kowa ba ne. Mu mutanen Argungu muke. In ya taɓa mu, muna iya taɓa shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Alhaji Alge Argungu. Dama mu gidan damben mu muna da dokoki waɗanda muka yi, wanda mun ka aza gidan damben Argungu wanda muka yi, muna da dokokin da mun ka aza wanda koyaushe mutum ya yi laihi muna yanke mishi hukunci. To mun yi hukunci na farko, an ce ba a yi ba, bai yi ba. To mu abin da mun ka aza, uwar ƙungiya mun aza ita ta ce muna mu yi, ashe wani ɗan banza ɗan jarida ne wanda shi ba kowa ba ne. Shi Aliyu ɗan jarida ba kowa ba ne. Mu mutanen Argungu muke. In ya taɓa mu, muna iya taɓa shi, kuma bai iya mana ko shi waye, dan mu ba mu san shi ba, ba mu san shi ba, ba mu san shi ɗan midiya ba ne, ba mu san shi ko waye ba, amma ya zo yana mana shishigi da katsalanda cikin harakokinmu akan hukuncin da muka ko gobe mu ɗan dambe muna laihi, za mu tsaya mu yanke hukunci a cikin gidan dambenmu na Argungu daidai yadda ya kamata. Sannan magana ta gaba, muna neman uwar ƙungiya ta shigo ciki ta jama 'yan jarida wanda ba cikin ƙungiyar harkar dambe yake ba ya hidda baki ne daga ciki. In kuma ya kome mana katsalandan cikin harakoki namu, to mun san inda za mu yi hukunta, za mu kai shi inda za a hukunta shi, don ba mu san dalili ne na shigowa cikin harakokinmu da muka yi ba. Ba mu san shi ba, ba mu san dan midiya ba ne. Kuma mu baya cikin ƙungiyar mu, baya cikin ƙungiyar 'yan dambe ta ƙasa. Ƙungiyar dambe ta ƙasa ita adda dalilin ta yi muna hukunci wanda ya kamata, ba shi ba har ya ce ga abin da ya kasan mu yi, ya ba mu kwana 3 mu yi abin nan, in bai yi ba za su ɗauki mataki. Kuma mu mun yi tsammanin ƙungiya ta ƙasa ta samu haka. To yanzu da muka gane, to hita taitayin mu, in bai taitayin mu ba, to za mu ɗauki mataki da shi. Duk inda ya nihi muna iya zuwa mu da shi mu ɗauki mataki. Sannan magana ta biyu, ga mashin mun aza akan naira miliyan 1.200 muka saya shi. Mun aza wata Monday za mu fara yi, za mu gayyato ku, ku 'yan midiya, ku zo na ranar Monday. Mun gayyato hakimawa, dakaci na cikin garin ga za su zo su zauna, mu kafa musu runhunoni, za mu haɗa dambe da kowa da kowa, da ciyaman na local. Kamar ƙa'idodi, akwai manyan mu da muka san su zo, in suka zo za su nuna mana ƙa'idodi wadda aka yi, tunda mu sabon shige muke. Kaje abin da yasa ba mu yanke ƙa'idodi ba, kawai da mu yanke ƙa'idodi manyan mu su taho su ce ai ƙa'idan nan da mun kai ba haka take ba. Kaje abin da yanzu muna ƙara gayyata manyan 'yan siyasa za su zo nan tare da su a buɗa wannan damben, kamar irin su Buro, su ciyaman, su Aliyu, duk muna tare da su. Don haka mu dai muna har yanzu muna roƙon uwar ƙungiya ta shiga tsakaninmu da wannan ɗan jaridan nan Aliyun nan, bai isa ya samu abin da mun ga tashi ba, don mun aza uwar ƙungiya ta samu mu yi wannan abin. To da Allah ya hita hanyar mu, lalura mu ban mu sa shi ciki ba, ya ta can ya yi lalura ta da waɗanda ya kai, mu ba mu lalura da shi ba. Wurin hukunci akan naira 20,000 muka yi hukunci, naira 20,000 muka yi hukunci.
Kuma mun ƙara 30,000.
kuma A'a. Akan hukunci akan naira 20,000 muka yanke su, kuma da mu da 'yan damben mu nan mun haɗa kanmu da kowa, an kowa ya yarda, kuma an yi ma'amala mai kyau, kowa ya ba wani hannu, kuma sun taɓa sun ce kowa ya yi hankuri da juna, Allah ya ba su abincin da suka ci. Kajo da muka yi da su. Magana aza mashin na dambe, na ɗaya za mu ba shi mashin, na biyu za mu ba shi naira 300,000, na uku za mu ba shi naira 150,000. Kaji abin da muka yanke hukunci na doka na ka'ida. Wayannan duk lokacin da za a yi wannan abin.
Da mashin da kuɗin nan gaba ɗaya, wanda ya na ɗaya za mu bashi mashin, na biyu za mu bashi 300,000, na uku za mu bashi 150,000.
Ya yi, chairman.
Eh.
Na gode na tafi da ka gwada mana sai na tafi da. Na gode na tafi. Na gaishe ka baran garkuwa mai ƙarfi. Ta saka sai ka ƙarfi man gaba. Ya maza muku gaban gaba na ganga ba ba. Jama'a salamu. Ya ka sabon shagali. A gaishe ka sabon shagali. Ka ja maka ba na dauna. Mai hana ƙarya mai kula da sakawa da hannu. Kowa kare ka da ya ji gudu.